Dara ta ci gida, littafi na 28. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 28. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ɗago jajayen idanuwanta ta yi ta zuba su akan Hansai, tana jin takaici da tsanar matar har a cikin ranta. Me na tsare mata tunda na shigo gidan nan ta saka ni a gaba bayan ta san masifar da nake ciki na mijinta, banda ma sauran matsaloli nawa? A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma gashi za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim Gawata, wanda ni Sadiq Namiji wanda ke karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da shi kacokam ɗin shiga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Tsaki ta ja tare da miƙewa don shiga ɗaki. Kar Allah ya sa ma ku ci abinci in har ma sai na dafa na baku. Haba, mata sai shegin fitinar tsiya, ki bar ni in ji da matsaloli da suka mini zobe, kina ƙoƙarin ƙara min da wata matsalar daban. Ta ja tsaki. Taku biyu an sai ta yi ta cafko wuyan rigarta. In kin isa Allah ya tsinin. Kin iya kwana da miji ki ce ba za ki mana girki ba, ƙaryan iskanci kike yi. Nafisa da ta ga lokacin yadda ma lokaci ya yi lokacin da ya kamata ta karɓi ‘yancinta. Ta juyo ta ce, "Sake ni." "Ba zan sake ki ba, ki abin da kika ga dama." "Sake ni na ce." "Ba fa zan sake ki ba. Ke har kin isa ma ke mini jan ido, waye ke waye ubanki? Na fi ki barikanci wallahi, wuce ki ɗora mana girki." "Ba zan je ba, in kin isa ki saba ni a wuya ki fitar da ni. Haba, na gaji da jarabar ki da ta mijinki. Da wanne kuke son in je? Uban da ya kai ki auren kwaɗayi sai ya baki amsar da wanda zaki ji. Tsoho ya turo ki don ma ki sama musu ko na cefa ne, ba san ma nan ɗin ma ke akwa ake sha ba, shegen bakin kwaɗayin ki. Ki zo ki ci banza ko? To ki kira tsoho da tsohuwa ki ce banza bata samu ba. Sai a bi wani sarkin ko?" Cikin fushi Nafisa ta kawo mata mari a fuska kafin mata ankara ta kawo mata wani marin. La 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 la, Hansai ta faɗa tana riƙe kumato. Ko da wasa tana taɓa zaton bata taɓa zaton Nafisan za ta iya kai mata hannu ba, don ma haka dukan ya zo mata a bazata. Ta kai hannu a dan ramawa, Nafisa ta riƙe hannuwan cikin zafin nama. Hansai ta kama ta da kokowa, ya suke kokowa kokowa na ƙoƙarin kowa na ƙoƙarin ganin ma ya samu nasara akan ɗan uwan shi. Allah ya ba wa Nafisa sa'a ta kai Hansai ƙasa, ta hau ruwan cikinta ta bi ta fara naushi. Hansai ta yi la'asar ta yi sa'ar kai mata haƙori a wuya ta rarumo ta raruma. Ihu Nafisa ta saka wanda azabar haƙori ya sa ta tashi a kanta babu shiri. Da sauri ta kuma cafko Hansai bayan ta sakar mata fata tunda ta tashi a ruwan jikinta. Naushi mai zafi ta kai mata a ido, Hansai ta kama gashin kan Nafisa da ƙarfi tana ja. Dukansu ihu suke, da mai dukan da wanda ake duka gaba ɗaya sun hargitsa falo, ihu suke. Hansai na riƙe da kanta da hannu ɗaya ta yi amfani, ɗayan hannun kuma ta yakushe mata fuska. Abu da farar mace tuni fuskar ya tashi. Jin zafin azaba ya yi wa Nafisa yawa, ta kai mata haƙori ita ma hannunta da ta kama mata kai da shi ta ciza. Ihu Hansai ta saki, amma zafin bai sa mata sake gashin ba. Ja take tana ƙoƙarin ƙwace hannuwanta daga bakin Nafisa, ita ma Nafisan zafin ya sa ta ƙi sake mata hannuwa ta ƙara gartsa mata cizo. Alhaji ne ya shigo shigowa da babu sallama kamar ma an wurgo shi. "Tabɗijan, za ku ci ubanku," ya faɗa yana ƙarasawa ciki tare da naɗe hannun rigan shi. Karfa ku manta muna da wannan kenan. "Wash, wash," ya faɗa yana gyara kwanciya akan bozo. Riƙe kanshi ya yi da hannuwa biyu yana ganin riƙewan zai taimaka mishi wajen jin dama damar raɗaɗin da kan yake yi, sai dai kan kamar yana ƙara mishi zafin ciwo ne. Duk abin da yake tunanin zai warkar da shi yayi babu sauƙi, gashi bai san Allah ba bare ma ya ce sai a wajen Allah ne zai samu sauƙi. "Wayyo, wayyo," ya kuma faɗa don jin abu na bin gefen kanshi yana saukowa, a tunanin shi jinin ne ya kuma ɓallewa. Ya sauke ajiyan zuciya, jin wani wari mai azaba ya sa ya saka yatsa ya lakata ya zuba a hannu, ya zuba yana kallo. Ruwan ɗiwa ne da kaurin shi kamar ruwan gyambo, ga wari mai tayar da hankali. Me hakan yake nufi? Ciwon kwana guda ne yake fitar da ruwan ɗiwa kai, ko dai ya sallami yaran nan ne? Ko dai ya sallami yaran ne don tunda suka shigo gidan nan bai samu ma natsuwa ba. Ko dai ya sallame su su fita. Kai ina, ya faɗa yana cizon leɓɓan shi na ƙasa don azaba da yake ji. Sun ci bulus kenan, a ce duk abin da suka yi mini ban rama ba.
Ai da girma da girma ya faɗi, shekara da shekaru ina yin abu ban taɓa karaya ba, sai akan wannan 'yan iskan yaran zan yi maganin su. Ya gama magana yana yin ƙwafa. Ganin ruwan ɗiwon ya ƙi tsayawa ne yasa ya fara tunanin ko asibiti zai tafi ne. Boka zai je asibiti, tashin hankali. Kai ina, ya faɗa. Idanuwan nashi ya kaɗa ya yi jajir, babu kalar wanda ma ba ma irin jan da ya saba yi ba. Ja ne na jini kwance, ba wannan azaba ne, ciwo ne, waye waye, ba wanda baya ji. Ya za a ce kamar ni ɗan malam Yakuza da nake ba da magani a ce wai na je asibiti, har ma akwai shegen ma da ya isa ban lafiya bayan ni ne bai ba mu wasu lafiya? Ina gwamma na zauna ciwon nan ya kashe ni. Ya wani ɗaure fuska kamar yana magana da wani ko wata. Ko da ya ce zai je asibiti, waye yake da shi da zai kai shi ma asibiti? Shi kaɗai ne a wannan jejin, ba wani anguwa ko gari kusa da jeji. Gashi masu zuwa wajen shi ma ranar kamar ma an hana su zuwa, ba wanda ya zo. Lallaɓawa ya ja wani ƙaton allo da aka rufe da farin ƙyalle yana ɗaga, yana nan daga kwancen ya fara surutan shi irin wasu surutai daban. Ƙyallen ya yi haske kamar ma an kunna TV. Yana rikici can kuma sai ya ɗauke. Ci gaba ya da sambatu, sai abun ya kunnu, sai ya walwalwalwal ya ɗauke. A'a, a'a, me ke faruwa ne? So yake ƙyallen tsafin nashi ya nuna mishi abun da ke faruwa da rayuwar shi da kuma abun da zai faru nan gaba, kamar yadda ya saba in har ma ya gani sai ya dabaru ya canza abun da zai faru. Amma fa dan da ikon Allah hakan ke faruwa, domin dai Ubangiji ya yi mishi talala, sai dai da ke akwai tsantsan ɓatan basira, sai yake ganin kamar ma iyawar shi ne yasa hakan yake faruwa. Abun da yake wa mutane kenan, in ya ɗauko ya yi sambatun shi sai hoton mutum ya fito raɗau kamar ma an kunna kaset ana forward. Haka zai ga duk abin da zai faru da shi daga lokacin zuwa shekara ko fiye ma da haka. Daga nan sai aiki ya canza, sai dai kan yau abun yana neman ya gagara, hankalin shi ya ƙara tashi. Yadda dai kuka san a kunna TV abubuwa su ta walai-walai su ki fitowa daidai ɗin nan. Shaiɗanun aljanun shi ya fara kira kamar yadda ya saba, mai zuwa da guguwa ne kaɗai ya samu ma damar zuwa, shi ma guguwar ba ƙarfi sam, sai ka ce ma an buɗe labule da ƙarfi. Ba kamar ma da ba, sai iska da ƙura ya cika gaba ɗaya haraban wajen kamun guguwan ta bayyana. Ya aka yi, ina ka shiga kuma ina sauran? Akwai matsala mai gida, ya faɗa yana magana a hankali, murya irin na tsofaffi futuk. Sai dai kan ba na tsufa ba ne, na wahala ne. Tallafa kan shi da hannuwa ɗaya yana kallon wajen da guguwar ma ya sauka kafin ya ce wani abu. Kamun ya ce wani abu, wani abu muryar ya fara amo. Mai gida, tun jiya ake ta watsa mana tarwatsin wuta, duk jikinmu ya ƙone, yaƙi ne. Ni ne kaɗai ma nake da ƙarfin motsawa, sauran suna can sai kururuwa suke suna hartsewa don azaba, ba ƙaramin gana mana azaba ake ba. Ka taimaka ka yi wani abu a kai, in ba haka ba za mu iya mutuwa ko a wani lokaci. Rana ta riga ta ɓaci, boka ya faɗa daga kwance, idanuwan shi a warwaje. Tsananin tsoro da fargaba ne kwance akan fuskan shi a karo na farko. Akwai matsala, dan kawai dai komai ya riga da ya daina aiki. Madubi ya fashe, ƙyalle yana ɗaukewa, ƙasar ma ta yi sama. Ya gagara gane komai. Duhu ne ma mai ko'ina a lokacin. Mai gida, ka sake yaran nan. Tun da suka shigo gidan nan abubuwa suka fara caɓewa. Tun da nake tare da kai ba wanda ya taɓa kallon idanuwanka ya zage ka sai wannan fitsararriyar yarinyar. Ban san abin da ya sa ka dage sai ka same ta ba, fitinanniya ce mai shegen taurin kai. Duk inda na tokare bakin ƙofa in ta so fita sai ta fita, dan tana da dosan wajen nake jin zafi wanda yake tilasta ni ba ta waje ta gudu. Ban yarda da ita ba, ka sallame su kawai. Boka da yake cikin raɗaɗi ga faɗin rai da ke ɗawainiya da shi ya buɗe baki cikin amon muryan shi mara daɗin saurara ya ce, ba a yi ɗan adam mahaluki da ya isa ya tsoratar da ni ba. Ita ɗin wa? Me aka yi ta? Me take takama da shi? Wa ya tsaya mata? Da wa ta dogara? A, da Allah ta dogara. Domin shi in har ka riƙe shi, haƙiƙa ya isar maka. Har an yi wanda ma zan ji tsoro in kasa yi mishi aiki da na niyan yi. Maganar da kai yanzu ya sa ma na ƙara samun ra'ayin ɗaukar fansa a kanta. Ita ce ta fara zubar mini da jini na a jiki. Ita ce ta fara bani ciwon kai, don haka ma sai na gasa mata gyaɗa a hannunta ta ji azaba. A'a, a'a mai gida, ka taimake mu don Allah ko za mu tsira da ranmu. Baka san azabar da muke sha ba ne. Kai ma da alama ma a cikin azaba da raɗaɗi kake. Ka batta don Allah da halinta mu tsira da rayuwarmu.
Wani tsawa boka ya saka mishi cikin ƙunan zuciya. Ya isa, ya isa na ce, ka bar nan, ba na son sake jin wata magana. Bata isa ba, sai na ɗau fansa a kanta, duk abin da take takama da shi sai na fi ƙarfinta. Wani sara wanda kanshi ya yi ne ma ya saka ya riƙe kan yana wani numfarfashi a hankali. Ruwa ya janyo ya kwankwada, sai dai maimakon ma ya ji sanyin ruwan sai ji yayi kamar ma yana ƙona mishi maƙoshi. Da sauri ya ijiye yana tunanin abun da ya ci abun yi a cikin gaggawa. Cikin ƙwarin gwiwa ya miƙe yana fara bincike ko me yake nemowa oho. Sama da ƙasa ya rasa, don haka ya koma ƙasa ya kwanta yana jin daɗin sanyi da ke ratsa shi, don zuwa wannan lokacin duk jikin shi raɗaɗi yake kamar ma wanda ma ya yi kokowa, amma yana ɗan jin sauƙi-sauƙi in ya kwanta a ƙasa ɗin. Na juma a sume don ban san yawan lokacin da na ɗauka ba, ba tare da wani ya yayyafa min ruwa ba, na tashi don kaina. Baby, matar boka ta faɗa da dashashshiyar murya bayan ta gama cin kukanta ta more. Su Khadija ma kukan suka taya ta, har Suwaiba ta ji labari ta fitar. Ta fi matar bokan kuka, sai ma ba ta haƙuri aka dawo yi abun takaici sai ka ce ma ba ita ne ta kawo su ba. Akwai tsantsar nadama na gaske a fuskarta. Gyara zama matar boka ta yi ta kama ƙafafuwanta. Sai ta dawo ‘yar ƙanƙanuwa kamar ma ‘yar shekaru 12 don tsananin rama. Ƙasusuwa kwance a wuya zuwa jikinta, ga jijiyoyi raɗa-raɗa har wani girin-girin jikinta ke yi. Ina farfaɗowa na zuba wa ƙofar ɗakin idanuwa kamar mai jiran wani ya shigo. A takure nake waje ɗaya, ji nake kamar ma ina kurkuku, jikina sai ƙaiƙayi yake min. Ɗakin kanshi ƙyama yake bani saboda rashin sabo. Ina nan a ɗakin ban yi yunƙurin yin sallah ba bare ma wani addu'a. Gaba ɗaya tunanina ya fita daga jikina, ni dai gani nan dai na ma kasa sanin me ma nake ciki, sai sauƙi ajiyan zuciya nake da jan ido. Yadda na baro momi shi ya faɗo min a raina, duk yadda na so in yaƙice ta na kasa. Ina wajen har gari yayi duhu, boka ya shigo da a ci balbal. Ya ijiye tare da ƙarasowa ciki yana wage baki. Amarya, amarya, kin sha ƙamshi, ya faɗa yana ƙoƙarin zama kusa da ni. Ina son matsawa na kasa, ji nake yi kamar ma an kafa ni a wajen. Ya zauna jikina yana gogan nashi yayin da tsikar jikina yake tashi, ƙaiƙayi yana daɗa ƙaruwa a cikin jikina. Kaza ya fito da shi a cikin wani kwano da ya sha tsatsa da alama a wajen aka gasa. Ya yaga ya nufo bakina da shi. Na rufe baki da hannu ina girgiza kai alamar ba zan amsa ba. Karɓa, ya ban umarni ba tare da na yi iya ƙara musawa ba. Na buɗe baki ya saka mini. Hannun nashi ne ya ban ƙyama ba kazar ba. Ji ne zuciyana yana tashi kamar zai dawo, amma ya na iya, ba zan iya yi mishi musu ba. Haka ya bi ya bani ina ci har ma na ƙoshi, ya saka sauran a gaba ya cinye. Ruwa ya miƙa mini na gora na sha hankali na a kwance. Zuwa can na ga mutum ya fara ƙoƙarin cire mini kayan jikina, ya fara karkarwa ina ture shi. Kallon idona ya yi irin ɗazun nan ya ce, "Me hakan? Daina abun nan, ba na so. Abun da kika tanadar mini zan karɓa, shekara da shekaru kika ɗauka kina adana mini shi. Don haka yau ne lokacin da ya kamata ma in karɓa. Za ki tsaya noƙe-noƙe?" Ran nan nashi a ɓace. Tun daga lokacin ban sake mishi musu ba, duk da ƙuna da raɗaɗi da zuciyata ke yi, amma ban iya yi masa musu ba. Ya raba ni da kayan jikina tas, ya umarce ni in tashi, babu musu na miƙe, ya zuba wa sura ta idanuwa cikin tsananin farin ciki yana dariya tare da lashe baki. Kin haɗu ‘yan mata, yanzu duk wannan kayan nawa ne ni kaɗai? Ya tambaya yana lashe baki kamar ma tsohon maye. Kayan jikin shi ya cire, sai dai kan abun tsoro gaba ɗaya jikin nashi gargasa ne kamar ma ba jikin mutum ba. Ina kallon shatoɓe hankali na ya kai ƙololuwar tashi, jikina ya kama rawa ga numfashina da ke ƙoƙarin barin jikina. Ganin halin da nake ciki ya sa shi kamo ni yana ban baki. Riƙe nin da ya yi na ji kamar ma ruwan dalma ya watsa mini, sai dai kan duk yadda na so ƙwacewa babu hali. Rumtse idanuwa na nake ina jin takaici a zuciyata. Runguma na yayi yayin da gargasan suka kawo mini suka. Wash, na faɗa ina sosa lallausan jikina da ya sha gyara. Gyaran man da nake shafawa kaɗai ma ya fi albashin wasu da dama. Jikina kaɗai abun kallo ne a lokacin, amma a ce ba wanda zai amfana da shi sai wannan ƙazamin bokan. Hawaye ne suka zubo mata daga kurmin idanuwanta ba tare da ta share ba ta ci gaba da magana. Wani na bin wani. A wannan daren ya raba ni da budurcina, ina ji ina gani na sha kuka kamar raina zai fita. Yana kwance a gefe yana jan rago Bai san ma ina yin kuka ba. A ranar ban rintsa ba, ga raɗaɗi daga ƙasa na, ga sauro, ga baƙin duhu, sannan ga ni ga wannan dodon a ɗaki ɗaya. Hankalina yana tashi, sai firgita na dinga yi ni kaɗai ina tsorata. Washe gari na fita don watsa ruwa, a nan hankalina ya kuma tashi matuƙa. Bayan gidan ba yanda na saba ba, tafiya nake ina tale-tale don azaba. Wannan matar kurma ce, ta miƙa mini ruwa a buta ta ce yi tsarki da wannan. Na ji daɗi sosai da na ga ruwan zafi. Na gasa ƙasana da kyau kafin nan na yi wankan tsarki, na gabatar da sallah rana na kallo na gabatar da sallar asuba. Aka zo kan ci ma, shi ma babban tashin hankali ne. Ci kawai nake don yunwa kar ta kashe ni. Tun daga ranar na dawo kamar dadiron boka, a rana sai ya sadu da ni sau biyar, sau bakwai. Raɗaɗi kamar zan mutu. Yana ɗakin aikin shi da abun daga abun ya ciyo shi zai dawo ya manna ni da bango ya fara saduwa da ni. Haka zai danne ni ko ya ya same ni, kawai zai saukar ya fara saduwa da ni. Azzakarinsa kaɗai abun tsoro ne don ma ƙatoto ne kuma dogo, wanda ina jin ko auren soyayya na yi zan iya cewa ya fi ƙarfina, ba zan iya da shi ba. Hakan ya sa kullum cikin ciwo ƙasa na yake yi, kafin ciwon ya warke ya kuma ƙara fama mini. Wajen ya yage, ko hannuna na saka ina jin zai buɗe. Ba sabo da wahala ba, don haka san ma na kasa sabawa da shi, ko muryar shi na ji sai gabana ya yanke ya faɗi. Matan nan ce ke taimakona da ruwan zafi akai-akai. Ina zama a ciki ko in yi tsarki da shi in ji ɗan dama-dama, domin duk abin da yake yi tana gani. Wata na guda a gidan na fara ƙarewa kaman kuɗin guziri saboda tunani da damuwar da ke raina. Ganin hakan ya sa ya fara jana a jiki. In zai yi aiki sai ya shiga ɗakin da ni. Ina zaune a gefe, wanda ya zo zai shigo ya karanta masa matsalolin shi, ko aikin zai yi a gabana yake yana gaya mini yadda yake yin aikin kaza da kaza, ni kuma ina daga gefe ina kallo cikin nishaɗi, sai mun dawo cikin gida hankalina ke tashi. Wata na 4 a gidan ina kwance baccin rana na ji kamar ma an mintsine ni, da sauri na miƙe na fara zare idanuwa ina kallon inda nake. Ina neman me ya kawo ni, tambayan da na cike jerawa kaina kenan. Da gudu na fita waje babu takalmi, ina kallon gidan kamar ma na san wajen. Matar na hango tana gyaran ganyen rama, tabbas nan gidan boka ne. Me ya kawo ni gidan boka? Na tambayi kaina. Aure mana, ta ban amsa tare da ci gaba da aikinta. Aure? Na tambaya cikin mamaki. Wa na aura? Na kuma jefa mata tambayar. Barin abin da take yi ta yi tare da zuba mini ido, boka dai da kuke zuwa wajen shi neman taimako shi kika aura watan ki 4. Hannu na saka a kai na kurma ihu na faɗi a ƙasa ina shure-shure wanda aka ce ba ta hana mutuwa. Kuka nake bil haƙƙi da gaskiya, ya shigo don jin kukan yayi yawa ya tsaya kaina dan lokaci kafin ya yi tsaki ya ce, in kin gaji za ki daina yi. Ya tafi abun shi. Tun daga lokacin na fara tunanin yadda zan yi in gudu a gidan. Sai dai kan duk ƙoƙarina na kasa. Sai in na yi nisa da tafiya a cikin daji za a dawo da ni, ko a ɗaga ni sama a dawo da ni ina gajimare, ko in ji ana tura ni sai na shigo, har ma sai na shigo ciki kafin nan a bar ni. Ina jin an daina tura ni to tabbas na dawo gidan. Wani lokaci kuma na rafi nake gani mai girman gaske, haka zan tsaya a gefen ruwa in sha kuka na in dawo. Akwai ranar da na taɓa yanke shawaran da in koma gidan nan gwamma ma in mutu a jeji, namun jeji su cinye ni. Ranar a bakin ruwa na kwana cikin baƙin dare ni kaɗai a wajen. A ranar ba ƙaramin firgita ne aka yi ba. Ina zaune a bakin ƙaton bishiyan kuka, na takure a waje ɗaya ina karkarwar sanyi da ke kaɗawa na lokacin. Dama kuma lokacin hunturu ga kuma karkarwan tsoro. Na duba kudu da arewa, gabas da yamma, babu alamar wani mai numfashi a wajen. Bana jin motsin komai sai iskan da ke kaɗawa ga ganyayyaki suna motsi. Ji nake yi an taɓa mini ƙafa, da sauri na miƙe ina taɓa wajen da aka taɓa ni. Juye-juye na yi, babu kowa, babu alamar komai. Ciyayi ne ke kaɗawa sakamakon iska da ke kaɗa su. Na koma na zauna inda na taso, raba idanuwa nake sai yana yi mini kamar ma zan ga wani a tsaye a gabana. Hakan ya ƙara mini tsananin tsoro, sai dai kan shiru fiye da minti 30 na yi. Don ma haka na gyara zamana ina jiran abin da zai zo ya kashe ni ma kawai in huta da wannan rayuwar da nake yi a cikin duniyar nan. Hu, na ji an hura mini iska a kunne.
Da sauri na taɓa kunne na ina waige-waige, ba kowa, don haka na bari ma akan iskan da ke kaɗawa ne ke hura min iska a kunne. Ban fi minti 5 ba na kuma ji an kama mini ƙafa, wannan karon ba taɓawa ba. Wayyo Allah, na faɗa da ƙarfi na miƙe, ba dai ko babu kowa. Na ji matse ban ji motsi ba, don haka ma na saka wa kaina tsoro ke damuna, ina tsoratar da kaina ne da kaina. Don haka ma na koma na takure a gindin bishiya. Duhun wajen abun tsoro ne, gashi ko kukan kwaɗuna babu a ranan. Me kike a nan? Na ji an faɗa a cikin kunne na. Tabbas magana na ji, wannan ba tsoro ba ne, don haka ma na tsaya tsam, ko motsi na kasa yi tare da kasa kunne. Ke! Na ji da kakkausar murya wanda ya sa ni miƙewa na fara tafiya da baya da baya. Ina kalle-kalle, tsabar tsoro ji nake kamar ma ban da alaƙa da jiki. Ha, na ji an saka dariya, ina za ki je? Na kuma ji, don haka ma na faɗaɗa gudun gaske. Ina gudu ina jin taku kamar ana biyo ni. Ina tsorata na tsaya sai in ji an tsaya, da na yi taku ɗaya ko biyu haka zan ji ana yin takun. Don haka ma na juya na ci gaba da gudu ana bina. Ba na ganin komai har ciyayin da ke matsowa, alamar ma tabbas ana taɓa su. Gudu nake ina ihu yayin da na ji kamar ma zan kama ƙafana. Walau kuwa carab na ji an cafko ƙafana. Na yi tsalle don in ƙwace, na ji an riƙe ni gam, don haka ma na faɗi a ƙasa ina jan ƙafa ana ja da ƙarfi. Na juya ina kokuwa, ƙwatar ƙafana nake ƙoƙarin yi a wajen wanda ma ban gan shi ba, ban kuma ga alamar shi ba. Da ƙyar dai Allah ya taimake ni na ƙwace, na ci gaba da gudu ana bina, sai da ma na kai wajen bishiyar wannan wajen sannan na daina jin ana bina. Ina zuwa bakin ƙofa na ga boka a zaune yana kallo na. Kin gama gudun naki? Haki nake na kasa magana. Ki yi haƙuri, ki daina ƙoƙarin guda don wannan gidan kin shigo shi kenan, ko mutuwa kika yi a ciki za a binne ki. Ke ɗin tawa ce tun farko, da kin haƙura ma kin ban na taɓa zan iya ƙyale ki, sai dai kash, taurin kai ya sa kika hana ni, hakan ya sa sai na aure ki. Na lashi zumar ki tunda kin ce dai tanadi ne ga mijinki shi kaɗai kika masa ko? Shikenan, shine dalilin da yasa ni kuma nace to shikenan, ni ne mijin naki. Kuma na aura zan ci gaba da To duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance.